Turƙashi, Hassan Makeup ya yi kace-kace da 'yan Saudiyya. VDM ya tona asirin 'yan kasuwar Najeriya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup ya yi kace-kace da 'yan Saudiyya waɗanda suke haɗuwa da shi suke yi masa abubuwan da bai dace ba. Hassan Makeup dai ya ƙoka, sannan kuma ce ya yi ƙorafi kan mutanen da suke haɗuwa da shi suke masa bidiyo ko kuma suke tsokanarsa. Hassan Makeup ɗin da ya ci dala da Annabi a bashi ya huta, saboda bai ji daɗin abubuwan da mutane ke aikata masa ba. Saboda abubuwa shi fa baya son magana, in an gan shi a social media to content ɗinsa yake na acting, amma ainihinsa ba mutum ne mai son tashin hankali ba. Wanda hakan ne fa ya saka mutane da dama suka ce to fa lallai Hassan Makeup ya shiryu, domin ko inda da ne da sai ya kafe su ya musu tsinin tsinin. To amma a halin yanzu ya zo ne yana yin alwade da abin da suke yi, to daga gani dai akwai improvement. To ma sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gani idon ku.
Ayan ki faɗin abin da yake cikin raina. Dan Allah rana mutanen Saudi. Mutanen Saudi, ku tsaya ku in gaya muku. Ni kusan da kuɗi min na social media. Ha zahiri wallahi ba haka ba nake. Asali ma ni ban na son magana. Ku tsaya ku saurare da kyau ku shi ni. In kun gani zan tafi masallaci ina gaugawa, ban na so a mun magana. Na ɗaya ko na biyu, in kun gani ina sallah, kan wanda ya ɗauko shagwala ya ce zai saware ni. Ban na so. Wai ina sallawa wani wai ya ɗauko shagwala na mishi haka. Kin ka gani menene wannan? Dan Allah dan Annabi. Wallahi ban na so. Ban na so. Kuma hallo ina addu'o'i na salamci, ina addu'o'i, ina Allah taimaka mana, Allah mana kaza da kaza, Allah ƙara mana kasuwa mai albarka, Allah mana, Allah wanda ba su zo ma Allah kawo su. Kawai wani wai ya zo bai komin hannu. To dan Allah mutanen Saudi, ku bar mu wani abun, ban na so. Ki miye nihin ku in koma gida ko me za ku ban da koma gida? Ni fa a nan kin fa a nan nake, tunda kuma ku zo ko ka nemi guri ku zamana. Kuɗin otal ni Allah bai hana mana kuɗin da kullun zan ba da kuɗin otal. Wallahi ban na komawa. Yiwa ba dole in yi magana abin iya cin rai kuma sai in zo in ɓoye abin da yake raina. Dan Allah da Annabi ku bari, dan Allah ku bari. In na da sallo na, in kun ga zan dawo gida, in dai so ko me yasi ku yi. In shagwa in sawara ta za ku yi a shagwala ku saware ni. Amma ban yarda ba ina masallaci ko zan tafi a tsira ni, wallahi bana tsaya sai ku ce isa gare ni. In kun tsira ni ban tsaya ba, ku ce isa gare ni. In kun bi ko hannu ban miƙa muku ba, ku ce ɗagin kai gare ni. To menene wannan? Dan Allah dan Annabi. Lala iwa. Basu ba tumbi ba ko menene na yi iwa. Kaga abin da ke sa da tumbin nan. Madara, na rantsi da girman Allah, daga Allah babu wani. Wannan dabino ne mai tsada, shi ma ci nake. Bas na rantsi da Allah, wallahi wa rabbil kaba, wa rabbil kaba, na rantsi da Allah ne ka gani fa. A cikin nan babu abin da nake sai kuma kaga wasu madarin da ma duk ga sana a shi a kas. Jihar na ba da takwas irin wannan madarin. Ɗa takwas na ba da iwa. Bas me zai kai ni gida? Haka kawai in shi gida in rinka shan kunu ina kwanci. Ana sa da ko a banza inda a gida ne wallahi sai an sa na yi magana. Yanzu ko ina kallo ma zagin nama ba a yi. Ko an zage ma ina ni ina biya mutum a yanzu. Saboda a yanzu ko ka ki ko ka so ka san Allah ya ruwa mana asiri. In ta in ibada ta kwana nake ina kuka ina roƙon Allah, Ubangiji Allah shirye mu, wanda su zo ba ƴan baya Allah kawo su. Allah ƙara ba ɗauka. Ina zan tsaya in bi wani wani in biya ku bar dan Allah in da ibaduna, ku bar ni in ida. Ubangiji Allah cika mana guru, Ubangiji wanda su zo ba Allah kasu bayan Allah wanda suke bisa ni ne bara adda Allah biya ma, Allah cika ma. Kai ka dawo gida dan ubanka. A'udhu billahi minash shaitanir, a'udhu billahi. Yau shawara da wannan kalmar dan Allah da Annabi shawara da wannan kalmar. Ni wallahi dai in zage ku da wannan. Wallahi wallahi sai dai in zage ku da wannan. Kaga wannan? In sha in kwanta, in ɗauki wannan in tai masallaci shine a gabana. Na ga wasu yanzu bisa bidiyo, wasu yanzu bisa bidiyo ka sai sun yi batsa ake kallon bidiyo kansu. To alhamdulillah mu da Allah sai godiya. Ni dai alhamdulillah da in koma gida in rinka wannan zage-zage ina batsa. Wallahi gwada na mata a nan na kuma ce Allah ya kashe ni a nan garin. Allah bai hana ba kuɗin ɗakin da zan ba da. Bana ta mu da Allah sai godiya. Ubangiji Allah shirye mu. Kuma na yahi ma zagin da kama kuma, amma babu zancen zuwa gida. Babu ni babu zuwa gida. Dan Allah da annan mutanen Saudi. Mu ƴan agulla. Wani Allah na tane maka amma ƴan dutse ce ko yiwa. Allah ne in na tagwara na ce zan ɗauka a jagwala kawai sai in gani dutse kuma gashi kan tudu ne, tudu ko gurin yiwa. Masha Allah, amma gari ko gari ne na gari daɗi garin.
Barka da dawowa. VDM ya tona asirin 'yan kasuwar Najeriya. VDM wato Very Dark Man ya tona asirin masu sai da wayoyi, inda ya alwade kan abubuwan da suke aikatawa. VDM dai ya ce bai ji daɗin abin da yake faruwa ba, sannan kuma ya nemi da a sakaye sunansa, sannan kuma A yi maganganu na kama hankali game da 'yan kasuwan nan, saboda cin kashin da suke wa mutane ya fara wuce gona da iri. Mutum ne zai je China ya saro waya a naira 10,000, sai zo Najeriya sai da ita 200,000. Wanda hakan ne fa VDM ya ce ai ƙarin ya yi yawa, ya kamata mutane su cire haɗama su dinga cin halak ba haramun ba. Wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce da rikici. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idon ku yadda aka yi ta rikici da ɗambarwa tsakanin waɗannan mutane. Sai ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wannan shine Very Dark Man wanda ya lalata zaluncin da su Anas Bagu suka daɗe suna mutanen Najeriya. Ko kun san cewa tun daga iPhone 15 har dawowa, tun daga iPhone 11 har zuwa 15, babu iPhone ɗin da take sabuwa cikin kwalin kar yanzu? Suna sayin second ne su je, in suka je China, ba ma Dubai ba da suke cewa UK, suna sayin second ne su ƙara yin, su je a ƙara yin packaging nata, a ƙara yin packaging nata, a maida ta kwali, a sai caja, a san mata komi. Na rantse muku da Allah, inda wayoyin na suke zuwa Najeriya, idan da za ku jin da Very Dark Man yake magana a kai, wallahi da ba za ku ƙara sayan iPhone ba. Kun hi kwamace mu ku je ku sayi second ɗin ko UK ko Android. Mutanen nan sun daɗe suna zaluntar mutane, zalunci ne ya yawa. Abin da ya sama ya fara fallasa wannan sirrin ba, wani lokaci ne ya je saya, ya ga wani yana talla XR Customized 17 Pro. To da ya je ya sayi wannan, ya tambaye shi nawa yake saida, sai ce mai 450,000 yake saida ta. Da ya je China da kan shi ya ga yadda ake sayan ta, duka duka gaba ɗaya ba za ta wuce 250,000 ba zuwa 280 har a kawo ta nan gida Najeriya a kasa ta. Ya ce duk riban da zaka ci ga waya ɗaya ya wuce 50,000, 20,000, 50,000, to yayi yawa ga waya ɗaya dai. Ya ce to shi zai sa a yi shipping nasu daga can China din, a yi customizing ɗinsu yadda ake 15 Pro, 17 Pro, 16 Pro, duka wayannan wayoyin. Ya sayi har iPhone 11, ya je aka gyara mishi, aka mishi duk abin da ya kamata, saboda dai ku ga yanda ake. Wallahi mun gani duk yanda ake yi, zalunci ne kawai suke mutane. Ya kawo su gaba ɗaya second ne ake saida mutane a matsayin sababbi. Allah ya isa tsakaninmu da 'yan kasuwar Najeriya. Na ji wani ya ce mishi je inda ake sayar da keke napep, saboda yanzu sun koma kusan 7 million ne. Na gan shi a wajajen yana duba keke napep. Wallahi mutanen Najeriya, musamman masu sayo kaya daga ce da ku ji tsoron Allah. Na rantse da Allah, Very Dark Man ya yi bala'in ƙoƙari sosai. Ku mutane, wallahi ba gwamnati kawai take da matsala a ƙasar nan ba fa. Ku je ku kalla page din Very Dark Man, ku ga irin abubuwan da yake fallasawa na zaluncin da ake mutane. Duk mai sayo kaya daga China gani yake kaman shi wani kasuwanci ne na sirri wanda bai ba a san yadda a zo a ta cutar mutane da tsofaffin.
iPhone 17 Pro kusan miliyan 3, iPhone XR 250,000, kuma ita ma exactly kamar iPhone 17 ɗin haka take. Ko mahaukaci aka yi masa wannan lissafin ya san ƙarya ake. Ba yadda za a yi kamfani kamar Apple a ce ya yi wayar da ya yi a 2018, sannan ya dawo ya yi exactly irinta a 2025, kuma ya samu wannan kuɗi miliyan 2,800, a miliyan 3 da wani abu, sannan ya zo ya samu wannan kuɗi 250,000. Kai ma ka san ko mahaukaci ba zai wannan ba. Wato wannan confusion ɗin ya samo asali ne lokacin da Very Dark Man ya je China, ya je kamfanin cloning wanda suke yin cover na wayoyi da dama, wanda ake saka injins a cikin wata wayar su tashi kamar wata. Duk wanda ya san waya, ba tun yanzu ba, tun lokacin da ana ganin Samsung ce take gaba da kowace waya, akwai abin da ake ce ma refurbish. Refurbish kamfani ne suke yin sa na high copy, ba wai kamfanin Samsung bane ba, a'a, wani kamfani ne a China zai waya exactly kamar wayarka. In ka ɗauka sai ka ɗauka wayarka ce. Kar ku manta ita kanta iPhone ɗin har yanzu akwai ta 150,000 ma, 17 ɗin da kuma 17 Pro Max ta 150,000, wadda in ka ɗauka za a ce maka wannan iPhone ce, amma kai ka san ba iPhone ba ce ba. In magana sakawa aljihu kake, a ga logo ɗin iPhone, a ga wannan kalar na wannan bronze ɗin, a ganta jaja jaja, kai ma ka san da kai da mai 150,000 da mai 300,000 da shi mai miliyan 2, daga nesa duk ba wanda za a gane. Amma siyan waya ba ana siyan sa bane don mutane a gani. Wato shi ya yi bidiyon sa ne based on tunani na dan Afirka. Shi dan Afirka yana siyan abu ne saboda show off, saboda a ga ya kai, saboda a yi kaza. Shi yasa har tunanin recasing yake zuwa, mutane su cire wannan case din sa a wannan dan a gani a ce suna da waya kaza. Zan iya gaya muku da yawan mutane suna da arzikin sayan iPhone 17 Pro Max, amma ba sa so, suna na XR ɗinsu, saboda su ita ce take burge su daidai da ra'ayinsu. Kamar misali, ba wai ƙarya bane ba, ni ɗin nan na taɓa zuwa zan canza S25 Ultra, ina da S24 Ultra. Da na duba na ga bata kai tawa girma ba, sannan sun yi ta wani shape daban wanda ni bana son irin wannan shape din. Na auna na ga abubuwan da suke ciki sun ishe ni daidai da ra'ayina, za ta yi min bidiyon da nake so, tana da sound din da nake so, kuma ni na fi son waya mai girma da sauransu. Haka na hakura, duk da ina so in canza waya, amma haka na hakura daidai da ra'ayina.
Ni a gani na ba wai bragging wani yana da S25 ba, wani yana da S26 shine ba. Abin da nake so daidai da ra'ayina shi nake siya. So yawancin da suka siya iPhone 17 sun siya ne daidai da ra'ayinsu. Ina muku magana fa a Europe da Asia da Middle East da sauransu. Amma in ka zo Africa, za ga dama mu muna siyan waya ne saboda mu nuna, saboda mu burga, saboda bajinta. A ba ma duba wani intelligence ta zo da shi na AI ɗin nan, ba ma duba wasu features, wasu gadget ta zo da shi, sensors kala-kala da za su taimaka maka a rayuwa na lafiya ga su nan, da wanda za su taimake ka na business da wane ne da take zuwa da su, AI iri-iri a cikin ta wanda za su taimaka kasuwancinka da menene. Ba wannan muke kalla ba. A'a, muna kalla ne cewar waye zai gan mu da waya a ce ni na fara budewa, ni na buɗe ta. Shi yasa za ga sai an yi bidiyon budewa cewar na mallaki iPhone, na yi kaza. Sabanin sauran mutane, za ga kawai sun sai waya, sun siya, sun auna ta tun kafin ta shigo ma, sun je sun duba specification cewar waya ta zo da abu kaza da abu kaza. To maganar gaskiya, idan zaka sai waya, musamman iPhone 17, idan so kake ka sai waya da za ta amfane ka daidai da zamani, ka auna ka ga cewar kana buƙatar wannan.